ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 20 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 25 ga watan 11, shekara ta 2021. Muna littafin Sunan Ibn Majah, sannan har yau muna cikin muƙaddima dai ta Sunan Ibn Majah din. Muna kuma cikin ainihin wato babu fada'il sahaba, babi da ya kulla mana akan falalar sahabban Annabi. Sannan muna ciki ko kuma mun tashi ko za mu tashi falalar sahabi na ƙarshe, an gane, daga cikin hulafa'ur rashidina, shine falalar Sayyidina Ali bin Abi Talib. Daga cikin hulafa'ur rashidina, shine halifar Annabi na huɗu, halifa na huɗu. To muna cikin falalarsa. Mun yi hadisi ɗaya, ina ji ko, a cikin falalar tasa ko za mu ɗora. Za mu shiga hadisi na biyu kenan. Za mu shiga hadisi na biyu a cikin falalar Sayyidina Aliyu, an gane, radiyallahu anhu. Imamun Ibn Majah ya ce: حدثنا محمد بن بشارين، حدثنا محمد بن جعفر، حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم قال، daga Sa'ad ɗan Ibrahim ya ce: Samitu Ibrahim bin Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce na ji Ibrahimu ɗan Sa'ad ɗan Abi Waqqas, wato ɗa ne yaji daga babansa kenan, inda can Sa'ad ko kaga kaka kenan ko sunan kakansa aka sa ko kuwa Ibrahimu shine ɗan Sa'ad ɗan Abi Waqqas. Sa'ad kaga ai kamar suna aka maimaita ko. Sa'ad ibn Ibrahima ya ce ya ji Ibrahimu bin Sa'ad bin Abi Waqqas, wato babansa kenan. Hasbunallah. Yuhaddisu, yana ba mu labari, yana zantarwa, ana abihi, shi kuma daga babansa, wato daga Sa'ad dan Abi Waqqas din kenan. Anin nabi, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annahu qala li Aliyin, ya ce Annabi ya faɗa ga Sayyidina Ali: ala tarda, shin yanzu baka yarda ba, an takuna minni, ka zamo a wajena, bi manzilati Haruna, a matsayin Annabi Haruna, min Musa, dangane da Annabi Musa? Baka yarda ba ka zama kai ma kwatankwacin kamar Annabi Haruna da Annabi Musa? Lokacin da Annabi Musa zai tafi ganawa da Ubangiji, sai ya wakilta, an gane, Annabi Haruna, ya ce: tsaya ka kulan mana da iyalinmu, ni barin tafi in je in gana da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Annabi ya faɗi wannan maganan ne lokacin da, gashi nan, qala lahu zalika, Annabi ya faɗi wannan magana ne ga Sayyidina Ali hina istakhalafahu ala al-Madina, lokacin da ya halifantar da shi a Madina, ya ce: zauna, kai ne halifa na a Madina, fi gazawati Tabuka, a yaƙin da yayin da za a je yaƙin Tabuka. Faqala Aliyun, ya Sayyidina Ali ya ce: takhlifuni fin nisa'i was-sibyan, yanzu sai ka banni cikin ƙananan yara da mata? Daman cewa i ka halifance ni, ka kulan mun da matana, ka kulan mun da iyalina. Halifar da ya naɗa shi kenan a sannan. Ka annahu istanqasa tarkahu wara'ahu, a nan sai na Ali sai ya gashi kamar an tauye mar daraja, an tauye mar daraja, a bashi duk abu ta yaƙi, shi a bashi ya zauna cikin yara da mata. Faqala, sai Annabi ya lallashi zuciyarsa, lallashi ne, ya ce: amma tarda, kai yanzu ba ka yadda ba, an takuna minni, ka zama kai a wajena, bi manzilati Haruna min Musa, Daidai kake da kamar ainihin matsayin Annabi Haruna dangane da Annabi Musa, da Annabi Musa ya halifantar da shi, hina stakhalafahu, lokacin da ya halifantar da shi, inda tawajjuhi ila turi, lokacin da ya tafi Turi Sina'a za su gana da Allah. Idza qala lahu akhlifni fi qaumi wa aslih, baka zama kai ma haka ba? Amma tarda bi anni anzaltuka, yanzu baka yadda ba na sanya ka minni a wajena fi manzilin, a wani matsayi, kana zalika manzilu, irin wannan matsayin li Haruna, irin na Annabi Haruna ne min Musa. Malamai suka ce walaysa fi hadha hadisi, a wannan hadisi babu wani kutse, babu wani alama, babu wata ishara da ya nuna cewa halifatan lahu, Sayyidina Ali zai zama halifa na annabi ba'dahu, bayansa. Babu yanda aka nuna haka ko kaɗan a wannan hadisi, babu wannan ma'anar. Domin 'yan Shi'a suna dungu da shi, suna ɗauka wannan hadisi sai dungu da shi. An gane ma'anar sai dungu da shi ko? Saka ba hujja da shi, babu hujja a ciki. Kai a matsayinka wanda yanzu ba a warware ma ma'anarsa ba, wanda yanzu zan warware ma shine dungu din. Ka san dungu haka ake yi, kana da sai a saka haka, sai ga hannunka da kana nufin ka riƙe mutum, ka riƙe shi kakam, yana haka, dole hannunka ya sakar, ba za ka iya rikarsa ba, ba hujja. Shine ma'anar dungu. Suna daga cikin hadisin da suke ɗauka su dungu da shi, ba wai hujja bace a ciki, babu hujja a ciki. Dan me kaifa Haruna? An gane kaifa, malamai suka ce babu. Wa Harunu, kaga annabi Harunu ma kana halifatan li Musa, ai shi bai zama halifar Annabi Musa ba ba'da mauti Musa, bayan mutuwar Annabi Musa. Kaga tashbihin ba irinsa ba ne, kuma tashbihi la budda an yakuna al-mushabbahu, an gane ko, bihi, to daidai yake da abin da aka siffata din. An siffata sai da na nan da Annabi Haruna, amma a wani ɓangare ne, amma ba ko ina ba ne. An gane, domin Annabi Haruna bai zama halifar Annabi Musa ba, bal tuwfiya fi hayati Musa, tun a rayuwar Annabi Musa Annabi Haruna ya rasu. Aka ce da wajen shekara 40 ma bayan Annabi Haruna ya rasu, sai da Annabi Musa ya shekara 40 kafin ya rasu ma. Kaga ai a nan wajen da a ce Annabi Haruna ya zama halifar Annabi Musa ne bayan mutuwarsa, sai a samu hujjar kawowa a ciki. Da Allah an gane, anta minni ka manzilata Haruna min Musa, sai ya zama iri ɗaya ne, amma ba shi ba ne, babu ma'anar a ciki ko musƙala zarra. Ina fata an gane ko? Eh, wannan yana nunawa, ina fata an gane cewa iya wakilce shi ya kulan da iyalansa. An gane, kuma inda suka ƙara tabbatarwa da annabi ya dawo ya ci gaba da halifancin sa, kaga ya kuma koma gefe guda. Inda sun ce an gane hujja, akwai hujja a ciki, sai ya zama Sayyidina Ali ya zama halifar annabi kenan tun annabi yana raye, ko ba haka ba ne? Yana dawowa daman cewa yi zauna mun nan ka kula mun da iyali na kafin dawo. Yana dawowa shikenan Sayyidina Ali kuma sayyidina Rasulullahi ya ci gaba da kula da iyalinsa. Wannan halifanci, wannan wakilci ya tafi. Irin wannan wakilcin ya sha nada, ya sha nada. An gane, Ibnu Ummu Maktumin shi ma yake ce ya zama halifa bayan annabi kenan. Ibnu Ummu Maktumin annabi ya sha nada shi inda zai tafi yaƙi, ya ce kulan mun zauna, kulan mana da gida, kulan mana da iyali. Dan Allah ana ganewa, shi ma da ya zama me irin kuma wannan ne da aka halifantar da Sayyidina Ali bayan sa. Saboda haka yan Shi'a a nan ma babu hujja a ciki. Wannan hadisi yana da inganci na ƙarshe domin muttafaqun alaihi. An gane, Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito wannan hadisi. Wannan yana nuna mana falala ta Sayyidina Ali, tunda annabi ya ɗauke shi cewa ka kulan mun da iyalina. An gane, bai halifantar da kowa ba sai shi, ya ce kulan mun da iyalina. Hadisi na uku a wannan babi da yake nuna mana falalar Sayyidina Ali: haddathana Ali bin Muhammadin haddathana Abu al-Husaini akhbarani Hammad bin Salamata ana Ali bin Zaid bin Jud'ana ana Adi bin Thabit an al-Bara bin Azib, daga Bara'u dan Azib, qala, Bara'u dan Azib ya ce aqbalna ma Rasulillahi, mun dawo tare da annabi, fi hajjatihi allati hajja, a aikin hajinsa, wanda wannan aikin hajin shine aikin hajin annabi na ƙarshe, ai hajjatul wada'i ake nufi, hajjatin bankwana. To da muka dawo, fa nazala, sai annabi ya sauka Bi makanin, a wani guri, yusamma Gadiru Hummin. Duk ruwayoyi sun tabbatar da haka. Sai annabi ya sauka a wani fili, a wata gindin bishiya, gindin wani ruwa da ake ce ma Gadiru Hummin. Gadiru Hummin, anan annabi ya sauka. Fi ba'd tariqi, a cikin wani ɓangare na hanya da ake ainihin kan hanyar dawowa. Fa amara, sai annabi ya umarni, as-salata jami'atan. Wato kalma ce da ake amfani da ita don shelatawa idan ana son ganin al'umma a zamanin annabi. In ana son ganin al'umma sai a ce jama'a ana kuwa ku zo ku tattaru, jama'a an gane ku tattaru, jama'a ku tattaru. An gane abinda ake yi kuwa kenan, shi ake faɗi a zamanin annabi. As-salata jami'atan yana da fuska huɗu a ɓangaren li'irabi. Fuska ta farko, rafa'uhuma, ya halatta ana hawance dukkan musu rufa ya zamo mubtada da labari ne. Tace as-salatu jami'atun, as-salatu jami'atun. As-salatu nan ya zama mubtada'un, ina fata an gane ko. Jami'atun ya zama khabar. In kaga dama nasabahuma, dukkan musu nasaba. In kai nasaba ala anna al-awwala maf'ulun bihi, an gane ko, bi fi'ilin muqaddar. Fi'ilin shine ahadaru salata, yaga ce as-salata jami'atan, as-salata jami'atan, ahadaru salata, ku zo sallah. An gane ko, ai jami'atan anan ya zama hali, alhalu ai mansubun ne, duk inda hali ya zo a ainihin wato ai hali kaunukum, an gane, mujtami'ina, hali kaunukum jami'atan ai mujtami'ina, sai ai man nasaba. Dan Allah ana ganewa ko? Ana gane karatun da kyau ko? In kaga dama hali na uku, rafa'ul awwal, an gane, wa nasabus sani ala anna al-awwal mubtada'un. Ina fata an gane da kyau ko. Ina habaruhu? Sai ka ce mahzufun habarin. Ina fata an gane, hazafa huzifa al-habaru anan wajen. Sai ka ce as-salatu, kaji kai marufa ko? To ina mubtadan? Ina labarin kai? Ce mahduratun, an share. As-salatu mahduratun, as-salatu mahduratun. To jami'atan nan zaka yi man nasaba, ina nan a matsayin hali, hali ne, yana nan a matsayin hali. Ina fata an gane. In kaga dama kuma ainihin nau'i na hudun al'akasu. Ma huwa al'akasu? Nasabul awwal kenan, an gane, wa rafa'u thani, sai kai wa na farkon nasaba. Ina fata an gane, shi ma me ala annahu mafa'ulun li fi'lin muqaddar. Ahduru salata, to jami'atun, sai kai marrufa. As-salata, kaga aka san wancan da muka ce kai wa aini as-salatu rufa, as-salata jami'atun, nan kuma jami'atun sai ya zama labari ne na me? Na mubtada mahzufun, ai hiya jami'atun, hiya jami'atun. Ahduru salata, as-salata jami'atun, as-salata, ahduru salata hiya jami'atun. Wannan fuskoki guda huɗu kenan. Duk wanda kaje yayi karkace kuskure. Dan Allah ana ga duk ana irin wannan bayani. Me shelatawa ya shelata, ko dai ya ce as-salata jami'atan, ko ya ce abe as-salatu jami'atun, ko ya ce as-salatu jami'atan, ko ya ce as-salata jami'atun. Kowanne in kai malam yayi ana hunce. Kuna gane karatun da kyau? Amin. Aqbalna, mun gabato, min almadinatin, daga Madina, wa zahabna ila Makkata, zuwa Makka. An gane, wa zahabna ilaiha, mun tafi zuwa ainihin Makka. An gane, ma rasulillahi, tare da annabi, fi hajjatihi, a hajjinsa, allati hajja biha, wa hiya hajjatul wada'i, ita ce hajjin bankwana. Fa nazala rasulillah, sai annabi ya sauka, fi ba'd tariqi, a ainihin wannan ɓangaren hanya din, ila Makkata. Makka za ta ba Madina bane, ba a dawowa bane, a tafiya Maka ne. Ya sauko wani guri da ake ce Magadiru Hummin. An gane, fa amara, sai ya umarni, bi an yunadi fil nasi as-salata jami'atan. Fa akhadha bi yadihi Aliyin, sai annabi ya rubuta sayyidina Ali bayan an tattara din, ba ya ce as-salata jami'atan ba, An tattaru, sai annabi ya riko da hannun Sayyidina Ali. Haka ne ko ba shi ba ne? Eh, sai annabi ya riko da hannun Sayyidina Ali. Faqala, sai annabi ya ce, alasta aula bil mu'minina min anfusihim? Shin ba ni ne wanda ya fi cancanta ku so ni ba, ku ƙaunace ni fiye da ƙaunar da 'ya'ya suke wa iyayensu, fiye da ƙaunar da ainihin mumine suke wa kansu? Ba ni ne wanda Allah ya muku wannan umarnin ba? An gane? Istifhamu taqriri ne, istifhami ne da za ku ce bala. Ya sabbai suka ce qalu bala ya rasulullahi, kai ne wanda Allah ya umarce mu, ya ce mu fifita ka, mu sallama lamarin mu gaba ɗaya zuwa gare ka, kai mu fifita ka, kai ka fi cancanta da kawukan mu ma, mu so ka fiye da yadda za mu so kawukan mu ma, ya annabin Allah, kai ne. Ƙala, sai annabi ya ce, to a lastu aula bi kulli mu'minin min nafsihi? Bayan an haɗu mu'minan gaba ɗaya, shin ba ni ne wanda na fi cancanta, an gane ko, bi amri kulli mu'minin, da lamarin kowane mumini, wa mu'minatin, da lamarin kowace mumina, a takadiri akwai ta, min nafsihi, fiye da kansa? Ba ni ne wanda na fi cancanta ka so ni ba, ka ƙaunace ni, ka sallama lamarinka a gaba ɗaya zuwa gare ni, har kanka ma ka sallama shi a kaina, ka fifita ni a kan kanka, ba ni ne ba? Qalu, dukkan wanda suka halatta ɗin nan suka ce bala, ai ma'ana anta aula bi kulli mu'minin wa mu'minatin min nafsi, ya rasulullahi, kai ne, kai ka fi cancanta. Wannan magana haka take, kai ka fi cancanta. Qala, sai annabi ya ce, fa hadha, gaba ya riƙe hannun sai na Ali ba, ya daga shi hannu haka, ya daga hannunsa, ya ce to kun ga wannan, fa hadha, kun ga wannan, sai na Ali kenan, ko ba haka ba ne ko? Wali ana waliyu mana ana maulahu, to masoyin wanda yake sona ne, mahabubu man me mana ana mahabubuhu, waliyu masoyin mana ana maulahu, wanda yake kaunata ne. In dai kana kaunata, an gane, to kaso wannan mutumin, kai masoyin wanda wannan ne. In dai kai masoyin wanda, an gane, yake mai waliyin man ana maulahu, ina fata an gane, in dai ka yadda ni masoyinka ne, to wannan ma ya kamata ka so shi, masoyinsa ne, masoyinka ne shi. Allahumma, ya Ubangiji, wali man walahu, Allah ka so wanda yake son Sayyidina Ali. Allahumma, ya Ubangiji, adi man adahu, ka kai ka ki wanda yake kin Sayyidina Ali. Jama'a, da Allah ana ganin karatun nan da kyau. Fa hadha ar-rajul al-hadir allazi amsaktu bi yadihi wa huwa Ali bin Abi Talib, wannan wanda na riƙe hannun nan nasa, to wali man ana maulahu, ay mahbubu man ana mahbubuhu, wa Nasiru man ana nasiruhu, ni masoyin wanda yake son wannan ne, an gane, masoyin, an gane, masoyin wanda man ana mahbubuhu ne, wanda ni ma masoyinsa, ni mai taimakon wanda yake taimakon wannan ne. Ya Allah, ka so wanda yake son Sayyidina Ali. Ya Allah, ka ki ka tabar da wanda yake kin Sayyidina Ali. Kila, aka faɗa aka ce, sababu hadal hadisi, ka san sababin wannan hadisin? Gashi, anna aliyan, Sayyidina Ali ne, takallama fihi ba'd man kana ma'ahu fil yamani, wasu ne suka ɗanyi wata maganganu akan Sayyidina Ali, an gane, waɗanda suke Yaman, hina ba'asahu nabi ila al-yamani, lokacin da ya aiki Sayyidina Ali zuwa Yaman. Fa'a mai fa'ara da nabi bi hadha du'ai, sai annabi yayi nufin da wannan addu'ar an yuhabbiba ilaihim, Allah ya sa musu son Sayyidina Ali, dan in suka ƙi Sayyidina Ali alama ce ta rashin imani, kin Sayyidina Ali alama ce ta nifaqa, alama mun yi wannan hadisin ba, la yuhibbuni illa mu'minun wala yubghiduni illa munafiqun. An gane, a ruwaya da ta zo a cikin Jami'u Tirmidhi, an al-Bara'in, daga Bara'u ɗin, ba shi ba mu labarin ba yanzu ba, bin Azibin, cewa ba san nabiyu, annabi ya aike da runduna guda biyu ne don aje a yaƙi mutanen Yaman. Sai ya naɗa ɗaya daga cikinsu, shine sai ya naɗa ɗaya daga cikin ƙungiyar, daga cikin rundunar, sai annabi ya naɗa Sayyidina Ali. Ɗaya daga cikin rundunar, sai annabi ya naɗa Khalid bin Walid. Wa qala, sai annabi ya ce, idza kana liqitalu, in har za a yi yaƙi, to Sayyidina Ali ne zai ɗau tuta.
Sai Sayyidina Ali ya ɗau tutar kuwa da za a yi yaƙi din. Faftataha Aliyun hisna min husunil kuffar. Sai da na Ali ko ya samu nasara, ya buɗe wani gari daga cikin garuruwan kafiran. Aka samu nasara, ya buɗe garin, ya ci su da yaƙi, shine ma na budewar. Wa akhadha minhu jariyatan, daga cikin bayin da aka kamo sai na Ali ya ɗauku yanga ɗaya, baiwa ce, ya ce wannan ya ɗauke ta. Qala al-Bara'u, Bara'u ya ce fakataba li Khalidun kitaban, sai Khalid ya rubuta wata takarda ya bani ila annabi, ya ce in kaiwa annabi, ya shi bihi. An gane, yana mai nuna kai saran Sayyidina Ali a takardar sara ya kai, shine kalmar yashi sara. Ai an gane sara ko? Ai an gane sara ko? Ya kai saransa, irin ya ce gashi mun yi yaƙi an gama, amma sai na Ali ya ɗauku yanga ƙwaya ɗaya kafin a raba ganima. Ai sara ne wannan ka kai, ƙara ka kai, sara ka kai. An gane ko? In ka ɗan saurara ai za a ga abin da zai faru. Qala al-Bara'u, Bara'u ya ce faqadimtu ila an-nabi bi zalika al-kitabi, naje wajen annabi da wannan takarda. Faqara al-kitaba, annabi ya karanta takarda, yana nufin aka karanta mar, kasan annabi ya karatu. Wannan yana daga darajar annabi da daukakar annabi, al'ummi ne. Fatagayyara launuhu, sai kawai launin annabi ya canza. Sun maƙala, sai ya ce ma tara fi rajulin ya Bara'u, me kake gani ga mutumin da yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah yana son annabin Allah, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, kuma Allah yana son sa, annabinsa yana son sa, me kake gani ga wannan mutumin? Da Allah in yi wani abu ya kamata a kai saransa? Kana jin zai wani abu na san rai? Bawan mutumin da kake mazzatan ka tabbatar yana son Allah, yana son annabin Allah, Allah yana son shi, annabin Allah yana son shi, da Allah duk abin da ya kamata ka kai saransa, ka tsuke bakinka. Da wahala yi abin da ba daidai ba, zai wahala ko? Kuna gane karatun da kyau ko? Qala al-Bara'u, annabi yana faɗar wannan maganar sai Bara'u ya ce a'udhu billahi min ghadabillahi wa ghadabi rasulihi, ina neman tsari daga fushin Allah, ina neman tsari daga fushin annabin Allah, wa inna ma ana rasul ya rasulullah, ni jakada ne, ko ba haka ba ne, ni dan sako ne ya rasulullahi. Faskata, sai annabi ya shiru. To kaji asalin hadisin, sai annabi ya shiru. To da aka zo wannan guri sai annabi ya tara sahabbai gaba ɗaya don ya nusatar da su matsayin Sayyidina Ali. In ba su san Sayyidina Ali yana son Allah, yana son annabin Allah ba, Allah yana son shi, annabi yana son shi, ya kamata su sani. Daga ran da ka ji wannan abu, malam, in ma baka son Sayyidina Ali zaka so Sayyidina Ali. Haka ne ko ba haka ba ne? An gane ko? In ma da wata ɗan ƙaiƙayi a ranka, an gane, zaka zare wannan ƙaiƙayin a ranka ka watsar da shi, ba za ka ƙara yadda an kaga Sayyidina Ali wani abu ba ka ce za ka kawo suka a gare shi, ko ka ce za ka kawo sukansa ga annabi. Shine ma'ana arada rasulullahi an yuhabbiba ilaihim, ya sa musu san Sayyidina Ali. In ba su san yana da matsayi ba, yana da daraja a wajen Allah, a gaya musu matsayinsa, a gaya musu darajarsa. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Ka ji dalili kenan. Malam ya ce wa ala hadha, idan mun fahimci wannan karatu shine dalilin da yasa annabi ya ce alastu aula bil mu'minina, shin yanzu alastu ahqqu bil muhabbati wat tawqir wal ijlali, shin ban cancanci a ƙaunace ni ba, an gane, a ji nauyina, a ga girma na ba, irin yadda ƴaƴaye suke ƙaunar babansu, suke ƙaunar iyayensu, suke girmama babansu, suke ainihin jin nauyin babansu, ban cancanci haka ba ga muminai? Sahabbai suka ce Rasulullah ka cancanta, ko ba haka ba ne? Duk mumini shi ya san irin girmamawa da yake wa annabi. Kai jama'a, irin wajabcin girmamawa da za mu yi wa annabi, za mu ƙaunaci annabi, ya linka ne yadda za ka yi wa mahaifinka da mahaifiyarka, shine ka'ida. Amma a kamanceceniya ana kwatantawa, duk ɗa na gari yana ƙaunar babansa ko yana ƙaunar iyayensa ko yana kuma girmama iyayensa ko, duk ɗa na gari yana jin nauyinsu ko, irin wannan jin nauyin, irin wannan girman, fiye da wannan za ka yi wa annabi. Ban cancanci haka ban ji annabi? Suka ce ya Rasulullahi ka cancanta, saboda Allah yana cewa wa azwajuhu ummahatihim. To sai ya ce fa haza waliyyu man ana maulahu, in dai na cancanci haka ko na cancanci a so ni fiye da yadda za su iyaye ko na cancanci a girmama ni ko, Kowa zai ce ya Rasulullahi ka cancanta ko? To shikenan, to ga wata doka, ya cancanta a ƙaunaci Sayyidina Ali kenan, a girmama Sayyidina Ali. An gane? Domin me? Domin ina son sa. Sai sa sai annabi ya ce to fa ana ni fa haza, kaga Sayyidina Ali waliyu man ana maulahu. Duk wanda ni ɗin nan ne, ni ɗin nan inda yana so na, ina fata an gane, to ya zama yana ƙaunar wannan bawan Allah. Ai mahabubu man ana mahabubuhu, ni ɗin nan ina ƙaunar duk wanda yake ƙaunar Sayyidina Ali. Ka kuwa ba ka ƙara kai wushaya ba ko ba ka ƙara kai saran Sayyidina Ali ba, domin annabi ya ce ni ɗin nan ina ƙaunar duk wanda yake ƙaunar Sayyidina Ali. Ashe duk mumini wajibi ne ƙaunar Sayyidina Ali. An gane? Inda aka gano nan kalmar maula ta zo da ma'anar me? Ta zo da ma'anar soyayya, saboda ƙarshen hadisin da Allah da annabi ya ce Allahumma wali man walahu. Kalmar wali an ɗauko shi ne daga maula. Ƙarshen hadisin sai yake ƙara rugurguza shi, yake ƙara ba da raddi ga yan shi'a da suka ce kalmar maula a nan ta zo da ma'anar wai halifa. An gane da kyau ko? Wai sai da na Ali waliyu man walahu. An gane ko? To sai da na Ali kalmar maula a nan ta zo da ma'anar me? Ta zo da ma'anar halifa. Wai tun a wannan rana a Gadiru Hummin annabi ya yi bayani, ya faɗi cewa lallai sai da na Ali halifa ne. Sai aka ce musu a'a, ba haka take nufi ba, kalmar maula ba ta taɓa zuwa da ma'anar halifa ba. Gashi na rubuto muku ita gaba ɗaya. Kalmar maula ba ta taɓa zuwa da ma'anar halifa a larabci ba. An gane? Mai kamus Alfairuza Abadi, mai Kamusul Muhit ya tattare mana su gaba ɗaya, ga su guda 21. Kowace idan ta zo ya danganta da yadda ta zo a cikin jimla, sai ta ɗau wannan ma'anar da kake nufi. Kalmar maula shine babban malaminmu Muhammadu al-Isubi ya wake mana so a wake, ya ce wai tulaqul maula ala ma'anin qarrabtuha bin nazm lil ma'ani al maliku al abdu wa mu'tiqun ata bil kasr wal fatahi fa kullum thabata wa sahibul qarib kaban al ammi wal jar wan nadhil inda al qaumi wal ibn wal halif wal waliyu wal ammu wash shariku ya uhayyu والرب والناصر وبن الأحت والصهر والمنعم كسرا ياتي ومنعم عليه فتحا ثبتا والتابع المحب كذا نقرشنكو المحب حاتما أتى 21 وفي القاموس قد سردها فحفظت وفق للرشد. Malam ya ce a cikin Qamusul Muhidu na tattaro masu ga su guda 21, kowanne yana zuwa da ma'anar, in aka ce maula yana zuwa da wannan ma'anar, yana zuwa da ma'anar almaliku mamallaki, yana zuwa da ma'anar al'abdu maula bawa, yana zuwa da ma'anar al-mu'tiqu wanda aka yanta. Shine zaka ji Laraba na cewa maula, maulawa na bararren bawa ne na wane. Na fata an gane. Ana zuwa ce maula Ibnu Abbasin, maula Rasulillahi, bararren bawan annabi, bawan da ka yanta za a iya ce man maula da larabci. Shi yasa ya ce atabil ƙasar wal fatahi, kalmar mu'tiqu yana zuwa da kisra, ka ce mu'tiqu, yana zuwa da fataha, ka ce mu'taqu. An gane ko? Kullum sabata, duk sun tabbata. Duk yana zuwa da ma'anar mai maula, tana zuwa da ma'anar mu'tiqu, maula tana zuwa da ma'anar mu'taqu, wanda ya yanta, wanda ya yanta din ma zaka iya ce man maula. Kai da ka yanta bawan za a kira ka maula. Wanda aka yanta din ma yana zuwa a larabci da ma'anar maula, shine mu'tiqu da mu'taqu. Dan Allah kuna ganewa? Ka ringa irga mun. Wa sahibu yana zuwa da ma'anar sahib, aboki. Wal qaribu yana zuwa da ma'anar makusanci da kai. Kaban al'ammi yana zuwa da ma'anar dan ammi, ibn al'ammi, dan amminka, dan wanka, dan wan babanka ko dan kanin babanka, sai ka ce man maula. Wal jaru yana zuwa da ma'anar makoci, kalmar maula. Wa nazilil qaumi, baƙon mutane, idan ya sauka cikin mutane, ran da bako ya zo a matsayin ka na bako sai su ce ma maula, yana zuwa da wannan ma'anar. Wal ibnu yana zuwa da ma'anar da, dan ka ce man maula.
An gane da kyau ko? Wal halifu, ka gane maula yana zuwa da ma'anar halifi, wanda kuka ɗauke shi kuka ainihin wato raba shi zuwa ƙabilar ku, kamar ɗan ƙabilar ku ne, shi ake cewa halifi, yana zuwa da ma'anar maula. Sai ku ce man maulana, maulaya, maulanmu ne. Wal waliyu, da wanda ya jibinci lamarinka, an gane waliyinka wanda zai ɗaura ma aure, yana zuwa da ma'anar maula, tana zuwa da ma'anar alwaliyu. Wala ammu, ammin kama kai, an gane babbanka, kanin babanka ko wan babanka, an gane ko? An gane maula yana zuwa da wannan ma'anar. Wa shariku, kai abokinka, abokin tarayya da kuka yi tarayya da shi a wata harka ta kasuwanci da shauransu, an gane ko? Kalmar maula yana zuwa da wannan ma'anar, ma'ana abokin tarayya. Ya uhayya war rabbu yana zuwa da ma'anar Ubangiji. Fa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Na fata an gane, yana zuwa da ma'anar rabbu, ma'anar Ubangiji. Wan Nasiru yana zuwa da ma'anar mai taimako. Ya maulaya, ya mai taimako na. Allah kenan ya ce ya maulaya, ya mai taimako na, annasiru kenan. Wa banil ukhti yana zuwa da dan dan yar uwarka, dan yar uwarka sai ka ce da shi maula. Wasihiru yana zuwa da ma'anar siriki. Wal muni'imu yana zuwa da ma'anar wanda ya ma ni'ima, wanda ya ma alheri mai yawa, yake fanta mama, yake ce da shi maula. Kasaran yana zuwa da inda za a yi maka kisra, ka ce muni'imu ko ka ce al-mun'amu alaihi, shine ya ce wa mun'amun alaihi fatahan, ko ka ce muni'imu ko ka ce mun'amu, duk yana zuwa da ma'anar maula. Wanda muni'imu ne mai zazzaga ma ni'ima, sai ka ce man maula. A'a, mun'amu alaihi wanda ake kwarara man ni'imar, shi ma yaka ce mar maula. Shine can da kisra nan da fataha, duk yana zuwa da ma'anar maula. An gane da kyau ko? Wattabi'u yana zuwa da wanda ya ma biyayya, sai ka ce man maula, mai biyayya ga wani, sai a ce man maula. Wal muhibbu shine mahallin karatunmu, yana zuwa da ma'anar muhibbu, wanda kake so. Man kuntu maulahu, ina fata an gane, fa Aliyu maulahu, ko waliyu man me, man ana maulahu. Anan ya zo da ma'anar muhibbu ne, nan ya zo da ma'anar mai so. Gashi nan shine na ƙarshe din, ya ce khatiman shine na ƙarshe a ta ihda wa ishiruna, ya ce ma'anoni ne guda 21, dukkan su ya danganta da yadda ya zo a cikin jimla. Kalmar maula in ta zo a cikin jimla za ta zo da ɗaya daga cikin ma'anonin guda 20. Ka ji ma'anar halifa a cikin nan? Kalmar halifa, al-khalifatu babu, Laraba ba su taɓa idlaƙin kalmar maula da matsayin a ma'anar halifa ba, ba su taɓa yi ba. Don haka nan a wannan hadisi ma abin da annabi yake nufi, duk wanda yake ƙaunata, ina fata an gane ko, to ya ƙaunaci wannan bawan Allah. Ni ɗin nan mai ƙaunar wanda yake ƙaunar wannan ne. Kaga ya zo da ma'anar muhibbu nan, daman tana ga cikin manoninsa guda 21. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Allah ya datar da mu. Inda ya ƙara tabbatar mana da abin, Allahumma wali man walahu. Kaga ya ƙara fassara mana can maula ɗin nan ana nufin me, tunda in ya zo zai iya zuwa da wata ma'ana daga cikin manonin can guda 21. Ƙarshen hadisin shi ya fassara mana ya zo da ma'anar almuhibbu a nan, yana da ma'anar, an gane, Allahumma wali, Allah kaso man walahu. Kaga ya ƙara jaddada mana wa adi man adahu, wanda yake ƙoƙarin ya gaba da Sayyidina Ali, da suka ji wannan aga dole su zazzage zuciyar su su daina. An gane, fada annabi yayi, jan hankali yayi ga wanda ya rubuta wannan wasiƙar yake tunanin zai wushaya ga Sayyidina Ali. Wannan abu da Sayyidina Ali ba laifi yayi ba. Wannan abu da Sayyidina Ali wanda Allah yake son sa, annabin Allah yake son sa, an gane, duk laifin da ya ma ya kamata ka share, ko da ya so sama rai, gaggawa ka fitar da abin daga ranka, dan mai ƙaunar Allah ne, mai ƙaunar annabin ne, mai ƙaunar Allah ne, mai ƙaunar annabi, duk abin da ya uzuri za ka yi mara. Kar ka yadda ka ce za ka gaba da shi, dan ba zai abu na san rai ba. Dan Allah ana ganewa, idan ya aiko da wasiƙan nan yana ganin kamar ya ɗan yi san rai ne, an gane, to bai yi ba. Kuna gane karatun da kyau ko? Wannan hadisi da muka karanto, ka koma isnadinsa, akwai Aliyu bin Zaidin bin Judu'ana a ruwayar Imam Ibn Majah. An gane, wannan mutumin da'ifi ne, da haka wannan isnadi yana da rauni, amma hadisin ya inganta. Jama'a ana ganewa da kyau ko? Saboda me? Akwai inda ya zo ta hanyoyi da yawa, sannan akwai sabon annabi da dama da suka rawaito wannan hadisin. Akwai, an gane, wato sabbai akalla guda tara da suka rawaito wannan hadisin. Akwai Zaid bin Arqam, akwai Sa'd dan Abi Waqqas, akwai Buraidatu bin al-Hasib, Akwai Ibn Abbasin, akwai Anas dan Maliku, akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Abu Huraira, akwai Sayyidina Ali, shi a karan kansa ma ya rawaito hadisin, bin Abi Talib. Waɗannan sabbai guda tara da hanyoyin ruwaya su sahihiya ce. Na fata an gane.
Malam, kenan kamar idan aka ce da'iful isnad, za a iya cewa sahihun jiddan bi shawahid kenan.
Ligairihi bishawahid. Wannan hadisi a ruwaya Ibn Majah ce take da rauni, amma akwai hadisin sai ka ce ya inganta yanzu wannan hadisin, amma bi shawahidi. Su ne waɗannan shawahidin da na ji Roma, sabon annabi guda tara da suka rawaito, an gane, a cikin su Tirmidhi, su Nisa'i, su Ibn su ainihin Imam Ahmad, duk sun fitar da waɗannan ruwayoyin irin wannan hadisi. Saboda haka shi wannan ainihin Aliyu bin Zaid al-Bin Jud'ana shine sababin ainihin da wannan hadisin ya zama yana da rauni, amma a isnadi, an gane, amma ya inganta. Don haka ya ce wannan hadisin sahihun ne ligairi. Kuna gane karatun da kyau? Wannan hadisi ma kaunihi ahadan, hadisi ne na ahadu, ba mutawatirin hadisi ba ne, bai kai mutawatiri ba. Amma duk da haka 'yan Shi'a, dan hadisin an yi saɓani wajen ingancinsa ko? Wasu malaman sun ce ya inganta, wasu malaman sun ce bai inganta ba. Domin Shehul Islami, malaman hadisi suna da adalci malamai. Ina fata an gane, duk malamin hadisi mafi yawansu suna da tsoron Allah, ba su da san rai, an gane, ba sa bin san rai da son zuciya, an gane, ko da ko wani babban malamansu ya afka cikin wani kuskure da ya yi, ba sa bin sa akan wannan kuskuren. Babban malami Shehul Islam Ibn Taymiyyah yana ga cikin manya-manyan malaman hadisi ko malamin fiqhu, da ya zo kan wannan hadisin raga-raga ya mara, ya ce hadisin ma gaba ɗaya maudu'i ne, haka ya ce. Ina fata an gane, an gane ko? Malamai suka ce a nan ba za a bi Shehul Islam Ibn Taymiyyah ba. Kusan yana da wannan ɗabi'ar Shehul Islam Ibn Taymiyyah, wani sa'in garaje garaje yana sa shi bai bi hanyoyin ɗurƙun na hadisi ba, kamar yadda malamai suka ce, sai ya gaggawa ya ce hadisin bai inganta ba, ko ya gaggawa ya ce ya inganta, tare da cewa sai ka bi ɗurƙu na ruwayoyin hadisi, a nan za ka gano ya inganta ko bai inganta ba. Hanya ɗaya ba ta sa ka ce hadisi bai inganta ba. Kamar yanzu misali, idan muka bi son rai ko hanya ɗaya ce da kai, Sunan Ibn Majah kawai ka karanta wannan hadisin, sai ka ce hadisin nan bai inganta ba. Saboda me? Ya ce saboda iya bincike na ni da na yi ko Aliyu bin Zaidin Aljubin Jud'ana ko dayibi ne, da ka wannan hadisin bai inganta ba, ya tayi daga aiki. Ba nan zaka tsaya ba, tafi kutubul hadisi gaba ɗaya kaga akwai irin wannan ruwayar da aka rawaito kuma ba irin hanyar isnadin Ibn Majah ba. Shine aikin da Al-Hafiz Ibn Hajar yake yi, shine aikin da Albani yake yi. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Ina an gane, shine aikin da mafi yawan malaman hadisi haka suke don su gano hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Sai a ce wannan hanyar ta Bara'u bin Azib ɗin nan, ta wannan hanyar bata inganta ba, amma ta hanyar, an gane, Zaid bin Arqamin ta inganta, mun bi diddigi. Hanyar Sa'ad bin Abi Waqqas ta inganta, hanyar Abu Sa'id al-Khudri ta inganta, hanyar Anas. Dan Allah kuna ganewa? To Shehul Islam Ibn Taymiyyah, an gane, sun ce yana da wannan sakacin a wajen tattaro ruwayar hadisi, sai ya garaje, an gane, to ya zabga wannan hadisin garaje don ya ce maudu'i ne ma. Na fata an gane. Malamai suka ce a nan wajen ya ce rahimahullah, Allah ya marhama, Allah ya magafara. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Hadisi ne gaskiya ya inganta. To kuma wata mas'ala da malamai suka faɗa raddi ga yan Shi'a. A yan Shi'a a ka'idar su ta ainihin da hadisin da yake magana akan imama, shugabanci, sun ce hadisin nan dole ya zama mutawatiri. Bai kamata a ce hadisin ahadi ba ne. In an ce hadisin ahadi, hadisin da mutum ɗaya rawaito, biyu suka rawaito, uku suka rawaito, huɗu suka rawaito, in dai bai kai mutawatiri ba, wannan hadisin yan Shi'a a ka'idarsu ba sa yarda da wannan hadisin ya zama musu hujja akan shugabanci na halifanci. Ina fata an gane ko? Wannan hadisi yana daga cikin hadisin da suka makale mar, shine dalilin su na sai da na Ali halifa ne, ko ba haka ba ne? To kuma ba hadisi ne mutawatiri ba. Kaga nan sun buga sarrai ne da son zuciya. Ka gane ƙungiya ce ta kafirci, ƙungiya ce ta bata. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Anan sun zo da ta'arudi qabihan kenan. Aya suka watsar da kuma sharadin su a can ko? Sharadin da suka ce da hadisin imama ya kamata ya zama hadisi ne mutawatiri.
To kuma sun gama hujja da wannan hadisin, yasa ka ringa ganewa dungu ne. Ina fata an gane, dungu suke ma, sun ɗauke shi kuma a wajensu su a karan kansu a matsayinsu na yan shiya bisa wannan sharaɗi nasu sun ruguza shi a nan. Don wannan hadisin bai kai hadisin mutawatiri ba, bai kai ta mutawatiri ba, amma kuma suna ɗaya daga cikin hadisin da suke makale mar shine sababin halifancin Sayyidina Aliyu da suka ce Imamu shi ya cancanta ya zama halifa, Imamu ne. To hadisin ahadi ne, sun ruguza fe, sun ruguza abun su ko sun ruguza ainihin an yi khala a nan sun khalafu mattafaqu alaihi, abin da suka yi ittifaki akai na lallai sharadi ne. An gane da kyau, Allah ya datar da mu. Wannan hadisi isnadin sa da'ifi ne, lidhufi Ali bin Jud'ana kamar yadda na gaya muku, sai dai hadisin ya zo ta hanyoyi da yawa, an gane. Kuma wannan isnadin wannan hadisi shi kadai ne Ibn Majah ya rawaito shi, babu wani daga cikin ashabul usuli wanda ya rawaito irin wannan isnadin a rawaito wannan hadisi. Su kuma isnadin duk da suka rawaito sahihi ne, nasa ne wanda bai inganta ba. Hadisi na huɗu da yake nuna mana falala da darajar Sayyidina Ali. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا وكيع حدثنا ابن أبي ليلى كجامل لي كفن ذو كان سكو حدثنا الحكم أنا عبد الرحمن بن أبي ليلى دقى عبد الرحمن بن أبي ليلى قال عبد الرحمن بن أبي ليلى يتي كان أبو ليلى، أبو ليلى يا كسانce. Hadisi biyu ne da shi a wannan hadisin, ina fata an gane. A littafin nan yana da hadisi biyar kawai, wannan ɗaya daga ciki kenan. Abu Laila ya kasance ya sumuru, yana yin hira. Kalmar sumuru hira kenan ta darfa, amma bayan an tashi an gama sallah ba a so ka zauna da wani mutum kuna hira, duk inda ku zauna kuna hira da daddare sunansa samuru. To yana yin hira ma Aliyin, tare da Sayyidina Ali. Fakana sai yake ba mu labari, ya ce Sayyidina Ali ya kasance yalbasu siyaba saifi, yana sa tufafi wanda zamanin zafi ake sa su, fi shita'i sai ya sa su a zamanin sanyi. Akwai kaya shara-shara ko wanda lokacin zafi iri-irin su muke sawa, akwai kuma duk inda ka kai yayin sananin sanyi ko akwai kayan da kake tanada har sanyi ya fita irin su kake sawa. Rigar sanyi muke tanada mai kauri ko mai ta gabza ta, ko ba haka ba ne ko? Eh, wasu ya bar shita'i. A'a, to Sayyidina Ali sai ya bambanta da al'umma. Sayyidina Ali zamanin ainihin zafi, zamanin sanyi, sai ya ɗauko kayan da ake sawa a zamanin zafi sai ya sa su. Waya labasu siyaba shita'i, sai ya sanya tufafi na zamanin sanyi fi saifi, a zamanin zafi. Ana tsananin zafi ya ga Sayyidina Ali ya ɗauko katuwar rigar sanyi ya kima. Ai da mamaki ya ce wannan ko lafiya ko ba haka ba ne, in dai ba wata ɗabi'a da Allah ya jarrabe shi da ita ba irin da sai da na Ali yanzu da za mu ji, duk da hadisin bai inganta ba misali, kaga ya kace wani abu ne na daban. Wannan ya fita ya zama abu normal. A ɗabi'ar al'umma ya saba mata, al'adar mutane ya saba mata. Da al'adar mutane zamanin sanyi yanzu muna nan muna riga, mun tanadi rigunan sanyin mu, kai daga shekara ma sai shekara muke sata. Bayan na sa riga sanyi ni fa yadda nake saboda tsananin sanyi da nake ji, bayan na sa riga sanyi na kawo babbar riga na dora, kaga mun kawo wani janjami mun daura mun rufe kunnaye, ko ba haka ba ne? Kaga har riga uku riga huɗu muna sawa zamanin sanyi ko. To kaga irin waɗannan kayan mutum ya kima su zamanin zafi, sai ka ce kai wani ko abu normal ne ko kai normal yake kuwa, ko ba haka ba ne? To haka sai da na Ali ya saba wa mutane a irin wannan yanayin. Faƙulna, mu ɗaliban Abu Laila sai muka ce, ka gane ko, sai muka ce da shi lau sa'alta, ya kamata ka tambayi Sayyidina Ali tunda abokin hirarka ne, me dalilin da yasa yake haka? Lau sa'altahu, ya kamata ka tambayi Sayyidina Ali. Suka gaya wa Abu Laila tunda abokin hirar Sayyidina Ali ne. Dan Allah kuna ganewa? Ka tambayi Sayyidina Ali me yasa yake haka, me dalili? Faqala, sai Sayyidina Ali ya ce inna rasulullah, Sayyidina Ali ne, sayyidina rasulullahi ne, ba sa ilayya, ya aiko mini, wa ana armadul aini, a lokacin ina ciwon ido, yawma Khaybara, a yaƙin gazawata Khaybar. Yace da ni lima takhallabta anna, dan me ka fito, dan me baka fito yaki ba, na ga baka fito yaki ba. Qultu, sai na ce ya rasulullah, ya annabin Allah, inni armadul aini, ciwon ido nake fama da shi.
Fatafala Rasulullahi, sai annabi ya tofi fi aini, a idona, a take anan sai na warke. Sun maƙala, sai annabi ya ce, Allahumma azhib anhu al-harra wal barda. Ashe kaji idan da ya inganta ko kuwa, Allah ka tafi wa da sayyidina Ali zafi da sanyi. Ka ja man layi, wannan addu'ar bata inganta ba, ka ja mata layi. A hadisin ita kaɗai ce bata inganta ba. Malamai suka ce sun bi diddigi su gano meye supporting din wani hadisi ne zai supporting din wannan magana, babu. Duk wanda suka rawaito wannan hadisi babu wanda ya soko wannan addu'ar. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, amma bai ce annabi ya ce Allahumma azhib anhu al-harra wal barda ba. Na fata an gane, Judu'ani ne kaɗai ya kaɗaita da wannan rawaitowar. Idan Judu'ani ya kaɗaita da rawaito abu ba a ɗauka. Ana fatan kuna ganewa. Yasa na ce ka ja mallayi, ko ba haka bane? Shine sababin rashin ingancin. Amma ba za ka ce kai, ku ringa lura jama'a, ba za ka ce hadisin gaba ɗaya bai inganta ba. Malaman hadisi suna da adalci. Nan kaɗai za ka jawo layi, sai ka ce ita kaɗai ce a wannan hadisin bai inganta ba. Amma annabi da ya lalaba ya lalaba ya ga bai sai da na alaba, ya ce a kirawo mun shi. A kira, ya ce me yasa baka fito yaƙi ba? Ya ce ido nake fama da shi. Hadisi ne sahihi, yana nan a Buhari. Dan Allah kuna ganewa? Yana nan a Muslim, yana nan a yimma, duk sun rawaito shi. Kaga hadisi ne sahihi. Kaga kuwa sai ka ce bai inganta ba ita ma saboda Judu'ani ya rawaito, Judu'ani ya so ko abin da bai inganta bane a ciki. Dan Allah kuna ganewa? Qala, sai na Ali ya ce fama wajadtu harran, tun daga wannan rana ban ƙara jin zafi ba, wala bardan wala sanyi, ba'da yawma idhin, tun daga wannan rana da ya min addu'a. Iya nan nace ka ja mallahi bai inganta ba. Wa qala, nan ma kuma sai ka ƙarasa ya inganta. Sai annabi ya ce la'aba sanna rajulan gadan, a wata ruwaya kenan, goban Allah yadda zan bawa wani mutum, zan aiki wani mutum, ko la'udi yanda gadan rajulan, zan bawa wani mutum tuta gobe, ko zan aiki wani mutum gobe in bashi tuta ya je yaƙi. Yuhibbu Allah, yuhibbu Allah wa rasula, yana son Allah, yana son manzon Allah. Wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, Allah yana son sa, annabin Allah yana son sa. Laysa bi farrarin, baya gudu, baya bawa kafiri baya. Laysa bi farrarin, baya bawa kafiri baya. Nan an gane, fatasharrafa lahun nasu fa ba'asa ila aliyin fa adaha iyahu, shi ma sai ka inganta shi, Imam Bukhari ya inganta shi. Dan Allah kuna ganewa? Iya can kadai nace zaka jawo layi. Waye ya kade ta da wannan ruwayar? Duk cikin ayyuma wanda suka rawaito wannan hadisin babu wanda ya kade da rawaito shi in ba Ibn Majah ba. Ibn Majah kuma ta hanyar wa? Ta hanyar wannan bawan Allah da nace ku ja layi. Ina fata an gane, gashi nan wa shine Ibn Abi Laila. Ina fata an gane, sunansa Muhammadu Ibn Abi Laila. Dan Allah ana ganewa? An gane da'ifi ne malam, muttafaqun ala da'fihi, da ayyuma sun haɗu sun ce da'ifi ne. To kuma la yuhtajju, an ce da'iful hifzi, yana da raunin hadda, raunin hadda ce ta sa yayi kutse, wato bai haddato sosai ba, yayi kutse ya sako wannan abun. Shi kuma la yuhtajju bima yanfaridu bihi. Muhammad bin Ali ɗin nan, Muhammad bin Abi Laila ɗin nan, ba a dogaro da shi, ba a kafa hujja da shi in ya kaɗaita da rawaito wani hadisi. To me ya kaɗaita da rawaito da shi a cikin nan wajen? An gane, shine sun maƙala Allahumma azhib anhu al-harra wal barda, ko qala fa ma wajadtu harran wala bardan ba'da yawma idhin. Tam dalili da ayman da suka rawaito babu wanda ya kutse ya saka wannan, saboda haka yake cire iya nan kadai shine bai inganta ba. Amma shauran annabi ya lalaba sai da na Ali, ina sai da na Ali, aje a kirawo shi, a kira shi, me ya dame ka? Ce me yasa ka makara, me yasa baka fito ba? Ciwon ido nake fama da shi. Annabi ya mutu fi a take anan idan ya warke. An gane, a wata ruwaya annabi ya fita ne, sai bayan ya fita ma ya san bai taho da shi ba. Wasu suka ce a'a, ya riska akan hanya da ya aika din a kirawo shi, ya siyo wani masauki, annabi ya sauka, ya lalaba ba sai na ya je a kirawo shi, aka zo da shi, ya matufi, ya ce in Allah ya dago ba zan ba da wata tuta, an gane, ga wani da zan aikar wanda yana son Allah, yana son annabin Allah, annabin Allah yana son shi. Kai shine babalalar nan fa ake jero ma, ita ce babalalar. Domin me? Fata sharrafa lahun nasu, ba mutumin da bai burin ya zama shine wannan mutumin ba, shine fata sharrafa lahun nasu. Da safiya ta yi, kaga haramun ne ka nemi shugabanci, ko ba haka bane ko? Amma kalmar da aka ce za a bada wannan shugabancin tuta, Za a miƙa, za a ba wanda zai fita yaƙi, an gane? Amma wanda za a ba yana son Allah, yana son annabin Allah, Allah yana son shi, annabin Allah yana son shi, waye ba zai buri ba? Da aka wayi gari sai da na Umaru da bakinsa ya faɗa, da sai da na Abubakar, kowa an gane. Da annabi ya fito ya ka rinka haka, a rinka ɗan leƙowa dan annabi ya gano ka, an gane da kyau ko? Ya ka zo, ba wanda bai burin ya san wannan a bashi wannan tutar ba, an gane? Fada fa ba asa ila aliyin, sai annabi ya ce a kira mun Sayyidina Ali, shine fadahu iyahu, sai ya bashi wannan, fadaha iyahu, sai ya bashi wannan tutar, ya ce ka tafi ka je ka yaƙi mutanen Haibar. Dan Allah ana ganewa? Kafin ƙara so ka je gari kaza ka yaƙe su, garuruwa wajen guda bakwai ne, yana da shi, je ka yaƙi gari kaza kafin ƙara so. Ya je ko ya buɗe garin, aka samu nasara a yaƙin. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Wannan shine falalar ta Sayyidina Ali. Yuhibbullaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Dan Allah jama'a, kuna gane karatun da kyau? Mu dora ko mu tsaya nan? Ina liman? A dora? A'a, ka faɗa mun, mu dora ya mu dora, in mu tsaya nan mu tsaya. Eh, a ƙara ɗaya ko? Sai ya zama na biyar kenan ko? Mun samu wuturi kenan, sai mu tsaya. Mu ƙara ɗayan, duk da cewa hadisi ne mawdu'i, ko ba haka ba ne? To mu karanta shi, kaji za mu rufe da mawdu'i wanda aka yi wa sayyidina Ali ƙarya, da shi za mu rufe. Barkaji. حدثنا محمد بن موسى الواسطي حدثنا المعلى بن عبد الرحمن جمال لي. Allah ana ganewa? Rafidiyun, ka rubuta, khabithun kazzabun, dan shi'a ne mugun ma shi wannan al-Mu'alla bin Abdurrahman ɗin nan, mugun dan shi'a ne. Idan ka sun ce ma khabithun, kan gane, kazzabun, zagin sabon annabi yake. Allah ana ganewa da kyau ko? Idan haka hadisin sama'a nan sai da ya kirkiro hadisai ya raba na ƙarya guda 60, ya raba su ga Sayyidina Ali, ya ce duk falalar Sayyidina Ali ne. Sayyidina Ali ya wadata da kirkiro falala ta ƙarya, yana da hadisai na falala sahihai duk ya fi sabon annabi gaba ɗaya yawan hadisai na falala, da sai ka kirkiro na ƙarya. To hadda na ƙarya in shi a suka rinka rabowa. Amma Sayyidina Ali wata daraja da Allah ya mar, da falala da Allah ya mar, duk sabon annabi ya fi su hadisai na falala, wanda wata falalar ba wani sahabi da yake da wannan falalar. Ka san dalili? An samu su mutane sun gi jininsa, sun tsane shi, khawarijawa kenan, wanda su suka kashe shi. Wannan gaban da suka ta samar ita ta sa sabon annabi suka rinka fafutukar kwakulo hadisai na falalar Sayyidina Ali, wanda ba dan wannan ba shawaran sabon annabin ai ba wanda aka rinka fafutuka kwakulo hadisansa na falala, ko ba haka ba ne? Sai yasa inda wasu ma wataƙila ba san su ba. Amma shi Sayyidina Ali, me dalilin da yasa hadisansa na falala suka fi yawa, aka fi kirkiro, aka fi kwakulo su ingantattu kuma? An gane zagin da khawarijawa suke wa Sayyidina Ali. In ka zauna tare da su, su zagar, su faɗa mar bakar magana, an gane? Idan haka sabon annaba wannan lokacin suka rinka fafutukar samo hadisan, su tambaya dan su je, dan su wayar da kan al'umma, ce ka sani fa wannan mutumin fa yana da daraja kaza, har da kake zagin sa. Kamar yadda za mu ji a cikin nan ma ya kawo mana, ina fata an gane, ya kawo mana. Allah madaukin sarki ya datar da mu. To dan haka wannan mawdu'i ne ma, bari mu ji. An ibn Abi Zi'ibin an Nafi'in an Ibn Umar, daga Ibn Umar kala ya ce kala Rasulullah, annabi ya ce Al-Hasan wal Husainu, Hasan da Husaini, sayyida shababi, sayyida shababi shababi ahlil janna. Hasan da Husaini su waɗannan guda biyun su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Kaji su ne shugabannin mun shiga. Idan ni ma saurayi ne kake abinka. Aji Alaji ta ai ne mun jinjina mala. Ina cikin samari dan ci aka yi tun daga an gane wato ƙuruciyarka har zuwa 40 saurayi ne kai. Wani yanzu ya kaga ina wajen 40.